Wato Malam Baru, abin da zaka gana shi da kai mu dan koma gefen nan maka wannan bayani. Abin da shi ce mun bai kyauta mu ba. Cin amana, cin mutunci, kuma rashin kunya ma. Saboda Allah Malam Umaru, mutum kana makwabci na muna tare da kai muna zaman amana, amma na ɗauki dukiyata na baka kuɗi na. Kuma kuɗi na ne sai ka ɗiba kuma ka aure min mata kuma daga biko kawai. Kuma sannan ka aure matar kuma ga ɗaki na ga naka muna gida ɗaya muna zaune. Wannan wani irin rashin mutunci ne wannan.
Ai ya aki samun mai hali irin mai haƙuri irin naka. Ai sai an tona. Allah.
Ai bai kyauta mu.
Alƙur'an sai an tona.
Ko kaɗan bai kyauta mu.
Wallahi sai an tona.
Ni abin da ya mun ciwo, kuɗin nan fa nawa ne.
Ƙwarai kuwa.
Kai ne shaida.
Ƙwarai.
Matan nan tawa ce. Kai ne shaida.
Ƙwarai.
Kawai daga an ɗauki amana an baka je ka yi biko shikenan sai ka zo ka ci amana ta.
Wannan shine abin da Bahaushe ke cewa a dake ka a hana ka kuka.
To shine fa wannan.
Wallahi tallahi.
Shine fa wannan.
Ƙwarai.
Wa alaikum salam.
Malama Barki.
Ha, Bulki? Lafiya lau?
Na gajiya.
Alhamdulillah. Madalla.
A da lafiya.
Ke, Bulki zo mana. Wato Malam Gwaru, abin da yasa na kira Bulki gata.
Eh. Eh.
Bulki, na kirawo ki ne saboda in miki nasiha. Kin ga mahaifinki mutumin kirki ne. Allah ya ji kansa. Bawan Allah nan Allah ya raba ku da shi, amma kina tare da mahaifiyarki.
Allah sarki.
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, akwai rashin tunani a ciki.
Gaskiya.
Yadda kike haka ɗin nan kamar yadda ke kina mace. Ki janye kafar ki kurin ki zame ki bar mahaifiyarki. Ki je ki shiga yawon duniya. Ba daidai ba ne. Domin wannan abin da kika yi, wallahi idan baki tuba ba, idan baki tuba kin dawo kin nemi afuwar mahaifiyarki. To wallahi ina gaya miki za ki gamu da azabar Ubangiji.
Batunka ya aki gaskiya ne. Bilkisu, ran da aka ce mutum ya bi busan shedan, ya biye wa busan shedan ya shiga duniya ya wuce ya wucensa, wallahi tallahi a haka zai tsufe, ya tsufa a banza a wofi, a tafi lahira an zo a banza an koma a wofi kenan. Allah ya kiyaye.
Amin.
Na gode.
Yawwa.
Allah ya saka da alheri.
Amin. Amin.
Don tun da nake a rayuwata ba wani mutum da ya taɓa tunkara ta ya gaya min irin wannan magana in ba kai ba.
Allah sarki.
Sai dai kawai in dinga wucewa ana nuna ni, ana min mugun furuci. Amma insha Allahu daga yau na daina yawon da nake.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma zan je in samu mahaifiyata in roƙe ta gafara.
Na'am.
Kuma zan ci gaba da istighfari in roƙi Allah gafara ya yafe min.
In dai kin karɓi nasiha kin tuba, ai babu wani laifi da zaki aikata a duniya. Babu shi, babu shi wanda zaki aikata a duniya face dai shirka, kin ga shirka dai wannan daban take. Amma duk laifin da kike aikata tsakaninki da Ubangiji subhanahu wataala, kika nemi afuwarsa, to alƙawarinsa shine ma zai yafe miki. Ki tuba ki daina ki bari, Allah zai yafe miki. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Amin. Amin. Amin.
Wato ya aki Allah saka da alheri.
Amin.
Da za a ce za a samu irin ku a duniya, ai da an burge. To ga jama'an nan mutum ne zai zo ina abu baya baka ci, baya baka sha, amma in yi dar hirarka sai a kai wata da watanni ina yi da kai.
To ai Malam Baru, wannan ba daidai ba ne.
Ha? To
Wannan ba daidai ba ne, amma wannan al'amari kam ko dan haƙƙin maƙwabtaka, kana tare da mutum ko ya yake, ka gan shi ya kauce ya shiga wata hanya daban, to kirawo shi ka mai nasiha, ka nuna masa matsayi na Ubangiji da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
gaskiya ƙwarai
To in Allah ya yarda, in ya ɗauka alhamdulillah haka ake so, in ma bai ɗauka ba wannan ya rage nashi, kuma shari'a ta Allah ce.
wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne, wannan wallahi haka ne, wallahi haka ne.
Kwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske.
Yi zama na amana, ni shi na zaɓa.
Ya ake. Wata shi an mutuncin naka.
To me kai?
Ni abba ba. Yanzu shi kenan duk matsayin da ka kai ina girmama ka, ina daraja ka, ina ganin mutuncin ka.
To.
Shi na ka taho ni waton ka takura min kana ci min mutunci kana leƙon iyali na. Haƙƙi kara!
Subhanallah.
Haƙƙi kara! Na haɗi!
To ba wani magana kake haka ne?
To ni ka gama da ita, ina ruwanka da ita?
To ai ni ban san cewa iyalinka ce a banɗakin nan ba.
Iyali, to ka kai tsaye kana mi? Ai wanka! Kana shaiduna, wallahi wanga duk abin da ne mai kai ashe. Iyali na a ciki, ka gani, ka gani, ka gani, da ka Allah ya kama.
Ya ki ya haka.
Ai kwatan da abin da ya sani ka ji alam na sharha Allah shi min falalar ganin ka.
Don ina tuhumar ka.
To ni ban san ma iyalansa ce a cikin banɗakin nan.
To ga ta nan.
A'a.
To me ya kawo ka nan gurin?
Ku ba ku sani ba.
Eh.
Kusan kullum in na shiga ban ɗaki sai ya ringa bibiya ta yana
Ya
Ah!
leƙa ko ya dinga leƙa ni.
subhanallah, ya subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke
Yau ma dubinsa ce ta shiga kuka gan shi kullum sai ya
Wala kai mutu.
ke ina taɓa yaki?
leƙa ni.
La ilaha illallah.
Ya
A'a, ina zuwa.
ya haka.
Malam Goro. Billahi allazi a
A a a a a
Wallahi in sabata shi.
To me
Wallahi in sabata shi.
a a a dan Allah, dan
Wallahi in mai sai mu saki yau yau.
La
a'a, dan Allah.
Wallahi in gwada mai ni da nike.
ilaha illallah.
Aliya, to Allah ya ke zo ki shige daki, zo ki, zo ki,
Haba malam Shitu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
zo ki shige.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a. Shin to Allah
A a Allah
Ina zuwa tukuna. Zai yanzu mai kawo wannan al'amari.
ka zo ina kai mi ka ji kuma.
a haba, Allah haba, a yau dan Allah, dan annaba ya a haba, a dan Allah, dan annaba ya haƙuri, a ya haƙuri, ai haƙuri, je ka bannan bannan bannan, a
Bari wanka. Ah! Shin to Allah da Allah ka bari to Allah da Allah ya ci mutunci. Iyali na bari in shiga da shi. Ka kuru wallahi yau da na maka to annati.
je ka, dan ai haƙuri, je ka dai.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Goro.
Ya
To ya haka me aka yi?
me ya kai idan ka kan matarsa?
Wallahi al'azim. Wallahi al'azim ban leƙa ta ba.
A to me ya kaka nan?
Zan shiga banɗaki mana biya buƙata ta. Saboda Allah.
Ya ake wannan baiwa Allah ba matarka bace, babu aure a tsakanin ku yanzu, ko ba gaskiya ba? Saboda haka can kai ƙoƙarin kawo wani abu wanda zai iya kawo cika tsakanin kai da shi har wani haramun ne wannan.
To me na kawo ne saboda Allah ne?
Gashi
Haba malam Goro.
Allah ka ban kunya,
Fi sabilillahi ba zan shiga banɗaki in biya buƙata ta ba. Muna cikin gida tare gaba ɗaya.
billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ban kunya wallahi, wallahi. Haba haba yaki haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga irin abin da nake gudu kenan. Tun nake ce da kai, tunda ni ba aure gare ni a gidan nan ba, in koma shagon ƙofar gidan nan in yi zamana. Kai ne ka zo ka ce ni in zauna a cikin gidan ni abin da ke gudu kenan.
Eh, to ai baka sani ba, ni yanzu ma hakan za a yi. Ka koma shago can ƙofar gida, idan Allah ya sa ka samu mata sai ka dawo ɗakinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yau koma ɗaki, ko fitsarin da ka ji ko ya ji ko ya koma.
Yau wani irin fitsari fi sabilillahi ai sharri irin wannan.
To shiga, koma cikin ɗakinka, koma cikin ɗakinka.
Wallahi alazim, wallahi alazim ni ban leƙa ta ba.
Zancen wa billahi azim ku dubu taso ba, tun da yanzu an kama ka gana kiri-kiri.
Yau an kama ni sai ka ce wani wanda ya kwartanci ko wani abu saboda Allah.
A to gashi kana leƙa masa mata mutane a ban ɗaki.
A malam Boro. Allah ya isa.
Haba ya yi ya ma za ki tambaye shi to idan kashi ne ko fitsari ne ko
Allah ya isa.
Danna
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.